Ƙauye, idan ɓarayi idan suka zo gida, irin tsofaffi ɗin nan, dattijai, in aka zo sata, ko a saci hatsi ko a saci akuya ko wani abu dai wanda yake na gida, duk wanda yake tsoho bai cika bacci ba, da kayi gyaran murya ɓarawo zai fita a guje. Sai a riƙa bin sawun ɓarawon, a sawun za a gane ɗan gidan wane ne. To duk lokacin akwai amana, ana jin kunya. Wani ma in ya sata ya bar garin, daga barin garin ba za ka sake ganinsa ba. Wataƙila ya ɗauki matarsa su tafi, wasu su yi Legas, in an dawo a dawo da wasu 'ya'yan, ko mijin ya gudu ya yi wani gurin ba a gan shi ba, ta dawo da wasu 'ya'yan wanda ba a san da su ba. A ƙarshe in babu abin yi a dawo ana suya ƙosai, sai kuma wani abu ya zo ya faru. To kaga a ƙarshe irin waɗannan 'ya'yan, idan wani ya shiga gidan rediyo ya zage ka, wanda wani abu ne isa aka bar garin, asali i dawo da shi, aka dawo ana suya ƙosai, a ƙarshe sai kuma i zama ba a ma san menene cikakken asalin ba, tunda an yi tafiya.
Kana nufin ba 'yan garin ba ne?
Ba misali, tunda kai baka san ma abin da ya faru ba, an dawo da shi kuma an zo ga sana'ar da ake. Idan irin waɗannan tsatso suka zo suka zage ka ko suka ci mutuncinka, sai ka ji haushi? Ba za ka ji haushi ba. Na biyu, akwai abin da muke yi a ƙauye. Idan aka yi sata, to sai a ce a je a ɗauko mutane. Akwai ma'yansu malamai, ni ina da wayo a ƙauyenmu na sani akwai wani babban malami, ba sai na faɗi sunansa ba. Sai a je sai i buga yasin. Ana yasin za a ce da wanda ya ɗauka, da wanda ya ji, da wanda aka yi da shi, to zai mutu. Kuma wallahi mu dai muna ƙauye muna ganin wannan abun. Akwai wani shi ma wanda ya je ya yi wake a gonarsa, sai aka sace waken, sai ya ɗauko irin wayannan malaman, sai aka yi yasin. To ana irin wannan yasin, wajen mutane ko biyu ko uku suka mutu, ciki har da babansa wanda ya sa aka yi yasin ɗin. To idan ire-iren wayannan mutane suka taso, sai wani ya zo ya zage ka, in ka duba tarihi da laifin da abin da aka yi a baya, wanda in an yi abu ba za a yi haƙuri ba ake yasin. To kaga wannan idan ya zo ya zagi Musa ko ya ce Musa ba wani ba ne, me ya damuwarka?
Kana so ka ce irin waɗannan da suke fitowa suke cewa baka da
Ni dai na gaya maka, ka saurara.
Su ne waɗanda kake ba da tarihi nan ko kuma
Ai tambaya ta kai nake ba da labari, kuma kurman baki muke, kuma wanda yi abin ya sani. Mu kuma a ƙauyen muke, a garin muke. Wasu kuma da muka zo cikin birni, akwai mutane da yawa wanda shi wannan kusan kwanan nan ma ana yi saboda kishi, ko wata matar ba ta so a auren mata wani, sai a zubawa mijin fiya-fiya, sai ya faɗi ya mutu. Duk ana irin wannan saboda sabon kishi. Wata ma idan mutum ina bene ba shi da lafiya, sai a jefo mutum ya faɗi ya mutu don a samu rabon gado. To duk ire-iren waɗannan, in ka duba tarihi, in mutum ya zo ina zagi, sai ka ga daga wanda gida ya fito. Zan zo kan maganar da kake so ka tambaye ni, wadda aka yi min ko ita kuma tambaya ce mai kyau. Za a ce Musa a ciki ya irinsa akwai wanda yake cewa Musa shi ya faɗi kakansa, ya faɗi babansa, ya faɗi kakan kakansa. To duk wanda yake da hankali da tunani, in ka faɗi babanka, ka faɗi babansa, shi ma ka faɗi babansa, to in ka ci gaba da tafiya ina za ka je? Kaga wannan ba wani abu ne da za ka zo ka faɗa ba, amma abin da ake buƙata shine waye babanka, waye kakanka, shi kuma waye nasa, daga wanda dangi kuka fito. Duk akwai wannan zuri'a tamu, mun gode Allah. Ni ban taɓa cewa Sanata Rabi'u Kwankwaso ɗan uwana ne na jini ba, ban taɓa zuwa ina gaya wani ba. Abin da nake faɗa, yayi gwamna, zan ce ɗan uwana ne. Abin da ya haɗa mu da Sanata Rabi'u Kwankwaso abu biyu ne. Na farko, musulunci. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ko yau ka musulunta, sunanka Mr. Okonkwo, ka musulunta, ka ɗauki kalmatin shahada, ka dawo Garba, to ka zama ɗan uwana. Akwai wannan yan uwancin. Na biyu, wanda yake magana asali, to babban asali mu a ƙauye shine idan za ka yi aure, to in baka da asali ma sai a ce ba za a baka wannan yar ba. To na gode Allah, mahaifina na san mahaifina, shi ma na san wanda ya haife shi, din na sani. Na san mahaifin babata, ita ma na san kakanta. Duk wannan na gode Allah, ba sai na ci gaba da wane da wane ba, kuma duk mun san zuri'a su, mun gode Allah. Babata da Kabutala ta fito, karamar hukumar Kura, gari ne na dagaci. Babana kuma ɗan Daburau ne, kuma da mu da dagacin garinmu.
Allah ya ji kansa, wanda ya zama hakimi, shi a Musa Sale Kwankwaso, Allah ya gafarta masa, mutumin kirki, dagaci ne. To lokacin da mahaifina da su shi ne kusan babba, Allah ya bayi sarauta ta dagaci. To akwai inda ya je ya aure a wani gari sunansa Kuskuri, sai ku je duk kowa ya tambaya. Sai ya auro mace a Kuskuri, matarsa ta farko ita ce uwarsu Sanata Rabiu Kwankwaso, Allah ya gafarta mata, ita ma ta mutu, mutu ne kirki. Shi kuma mahaifina shi ma sai ya je wannan gidan, sai ya auro kanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma da 'ya'yanta takwas. Kaga ubanmu ɗaya kenan. To kaga wannan ma za ka iya ɗaukansa a matsayin zumunci. Abinda nake so in ce, da baban Musa ba shi da asali, ai ba yadda za a yi a ce dagaci, babban mutum kamar dagaci ya aure, kuma a je a ba wanda ba dagaci ba mace a gurin, kuma uwa ɗaya uba ɗaya, suna nan kuma a raye. Ita ta mutu, Allah ya ji kanta. Ita wannan wadda ta haifi ya'ya takwas, duk ƙannena ne, suna nan a raye. To na ƙarin zumuncin, Allah ya gafarta hakimi Maji Daɗi, Allah ya ji kansa, mutumin kirki, dukkanin abin da yi Allah ya saka ma, Allah ya sa yana aljanna. Sai ya sake auren mace ta biyu, ita kuma a cikin garin Kwankwaso, tunda garin Daburau nan ne garinmu, ɗan Daburau ne. Na biyu da aka yi garin dagaci kuma, inda dagaci yake a cikin garin Kwankwaso. Wannan tarihin da nake bayarwa mai daɗi ne don mutane su gane wayannan mutanen da suke bayanai. Daga yau idan ka saurari wannan tarihin, ka san ba cikakkun mutane ne ma da za ka sake magana a kansu ko ka damu ba, domin ka san su waye su. Shikenan, da ya auri wannan ta biyu, sai ta haifi babbar ya mace. Kusan tsakaninsu da Sanata Rabiu Kwankwaso, yanzu an ce ana biki ko dan na ga Abba Gida Gidan ina ya oga, ina masa murna. To ni ma Musa Ilyasu Kwankwaso ina taya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso murna, ya cika shekara 60, Allah ya ƙara lafiya. Mu ba ma cewa wani 67, Allah ya ƙara masa lafiya. Ba sai na yi an sa min kiɗa ina ga oga ga oga ba. Duk musulmi dan uwan musulmi ne, kuma dan uwanmu ne, kuma yayanmu ne, ko muna girmama shi. Amma siyasa da ra'ayi nawa daban. To ita kishiyar babarsa, ita ma tana nan da rai, Allah ya ƙara mata lafiya. Da ta auri wannan, da ta saki wannan, da ta haifi babban mace, tsakaninsu bai fi wata 3 ba da Sanata Rabiu Kwankwaso. To sai dagaci, saboda an je can an yi aure gida ɗaya, sai ce ai ga kananka, bari in ba shi yata. Aka ɗaura aure, ‘ya'yansu 11, a ciki ma ina auren ɗaya, ‘ya'yanmu huɗu. To kaga wannan a ina ganin wata ƙil dangantaka ce ga wanda yake tunanin Musa bai da alaka da Rabiu, ga ta musulunci, ga ta auratayya. Amma ban taɓa zuwa gidan rediyo na faɗa ba. Amma tunda shi wanda yake faɗa, wanda na faɗi tarihi, wanda shi ya san ina ciki na abin da ya yi na laifi wanda aka yi yasin. Sai kuma tunda bakanike ne na babur, idan shi dagaci, Allah ya ji kansa, mutumin arziki, yana da Kawasaki, wani Kawasaki sabo, sai ya zo yana shi ne mai gyara masa wannan Kawasaki. Sai abubuwa suka faru, aka ɗaɗɗebe kayayyaki. Nan take dai a ƙarshe ba a yadda ba, aka je aka kulle shi. Lokacin ana siyasa, Allah ya ji kan Amani Inuwa, shi je iyo belinsa. To duk irin wayannan tarihi, wayannan mutane da suke da kwamacala, to me za ka zo ka faɗa akan Musa Iliyasu Kwankwaso, ka ce kai ɗan Madobi ne? Ko za ka iya zuwa ka je kai bincike, ko za ka iya zuwa ka gaya wa mutanen Madobi ka ce kai kana kusa da Sanata Rabiu Kwankwaso? Duk wanda yake Madobi Local Government, ƙaryarsa ta sha ƙarya. Wanda yake da dangantaka da Rabiu Kwankwaso, wanda ya fi ni kusa da shi, mutane guda uku ne zuwa huɗu, ko mutum biyu. Na farko akwai shi hakimi na yanzu Baba, da kuma cikinsu ɗaya da uwarsu Rabiu Kwankwaso, da maza da mata wajen su takwas ne. Sai na biyu akwai wayanda suke ciki ɗaya ɓangaren ita wadda kanan babanmu yake aure, su ma suna da yawa, wajen su huɗu ko biyar, wani ya mutu ko wasu sun mutu, ka gane, maza da mata. Sai kuma ta uku akwai Yahaya, wanda yanzu ma kamar yadda ake zagin mai girma a shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ana cewa yana sa yan uwa a gwamnati. Na ji an ce ɗaya daga ciki ma shi ne mataimakin chief protocol, shi ma ya saka kanansa, banda sirkai, banda sauran abubuwa da za su iya biyo baya. To shi kuma wannan shi ma abin wannan gaba ce wadda ake ciki. To in banda wa'annan, akwai wanda ya fi ni kusa da Sanata Rabiu Kwankwaso, amma wani taɓa fitowa ina faɗa Dimokuraɗiyya ce, ra'ayi ne, siyasa ce, inasa in yi nawa. To wannan shine abin da yake akwai. Saboda haka ina so in gaya muku cewar ni Musa Ilyasu Kwankwaso, daga yau, daga inda gwamnatin jihar Kano ta ba da umarni ta hannun kwamishinan shari'a Daideri, wanda shi ma ina tausaya masa, ba a yarda da shi ba tunda dawowa suka yi tare muka yi Malam Ibrahim Shekarau da su, kuma duk abin da suke su ma tsitsi suke yi, suna cewa ba a yi musu daidai, amma dai za ta fashe, za su raina kansu, za su rabu, kuma wata ran za mu haɗu. Na gode Allah har za a rubuta takarda a ce Musa ya dame mu a rediyo a rubuta. To ga wani tarihin na bayar. Idan wani ina tunanin cewar Musa Ilyasu Kwankwaso kan wallasa ne, to ba kan wallasa ba ne. Idan wani na tunanin ya fi son Injiniya Rabi'u Kwankwaso fiye da ni, to ƙarya yake, bai da dangantaka ko alaƙa ta kusa fiye da Musa Ilyasu Kwankwaso.
Suke cewa sun fito gari ɗaya kuma suna
Duk wanda ya faɗa ko gari ɗaya, to balantana kuma wanda suka tsince shi a titi.
Honorable Musa.
Wannan.